To, assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Kwana biyu an ji mu shiru. Saboda yanayin uzurai ne yasa hakan insha Allahu. To yau dai mun zo muku da tsarabobi tun daga asrarun na ramli, daga farko, tun daga na gidan farko, gidan Kausa jihar zuwa gidan 16 za mu kawo. To amma yau mun kawo guda biyar insha Allahu. Daga ciki akwai jalababbuka manya masu wato janyo harkoki na samun kuɗi manya wanda mutum baya tunani insha Allah, wanda wasu daga cikinsu wallahi wallahi mun jarraba su, wasu kuma ba mu jarraba ba, amma saboda sirrikan mun san, saboda mun san da cewa sirrikan za su yi, tunda wasu daga cikinsu mun jarraba su, to kaga kenan dukkansu zai iya zama abu ne masu inganci da izinin Allah. Kuma lalle wasu ma duk da ba mu muka jarraba ba, amma mun ba da shi, mun ba da shi kuma har yanzu ba a kira mu an ce mana wannan sirri guda ɗaya bai ba, ga wani wanda bai ba. To shi yasa muka yi muku tsaraba tun daga sirrikan mun kawo sirrin mallaka mai kyau mai shi ma a ciki, sannan mun kawo sirrikoki dai na manya-manyan samun kuɗaɗe ga duk wanda bai samu kuɗi ko ɗan kasuwa zai iya amfani da waɗannan sirrika insha Allahu. Amma ɗan tunatarwa da zan yi akan wannan sirrika, na farko, kowane sirri da Allah tsaya a nutsu a kalle shi, saboda wani lokacin ana tambayar mu abin da mun riga mun yi bayaninsa a ciki. Kuma kusan murya ta a wannan gida duk da wannan gida nawa ne, banda dai kuma wanda Malam Umar da yake taimakawa da audio da bidiyo nasa shi ma muke sawa a wannan gida. To amma za a ji muryoyinmu sun bambanta. To insha Allahu kamar wanda da yawa mutane na kiran mu kuma muna godiya. To abin da za mu faɗa akan wannan abu da muke so mu sanar na game da wannan sadaka, na farko ba ɗan uwa ka gane, idan muka ce yashin kogi muna nufin ba ka je ka zauna a gurin kogin ba, a'a, ka je ka ebo farin yashi na cikin ruwa ko ka sa a ebo maka, ka zo gida ka shanya shi a wani abu mai kyau wanda wannan abun ba zai ba da wato ainihin datti ba. Idan aka zo ya bushe a tankaɗe shi, to da shi za a yi amfani a kiyaye. To insha Allahu za mu shiga cikin sirrikan gashi kamar haka. To afwan jama'a, ga masu neman numban waya na domin ƙarin bayani ko wata tambaya, to gashi nan na inda muka rubuta Tsohon Kundi TV mai abin mamaki, taken mu kenan. To kuma ga numban waya nan, to wannan numban waya ita ce tawa. Duk wanda yake da wata tambaya zai iya yin min magana a WhatsApp, insha Allahu in dai na hau to zai ji amsa insha Allah. Assalamu alaikum jama'a, wannan sirri ne babba na game da jalabi. Wato wannan sirri yana jawo manya-manyan arziki ko manya-manyan mutane wanda za ka yi hulɗa da su na alkhairi kuma ka samu alkhairi insha Allah. Mai albarka na wato asrarar ramli kamar haka. Wannan hatimi da ake gani, insha Allahu za a samu yashin kogi mai kyau mai tsafta. Idan aka samu wannan yashin kogi mai kyau mai tsafta, baya sai a shanya shi. Idan ya bushe sai a tankaɗe shi. In aka tankaɗe shi sai a samu allon ƙasa ko kuma wani farin yadi. Bayan an yi alwala, aka yi sallah raka'a biyu, sai a baza wannan yashi a zana wannan hatimi kamar yadda ake ganinsa. Sai a tsakiya za a sa wato tauraron gidan farko na ramli wato Hausaji.
Daga nan shikenan sai kai niyya. In ka ga dama ka rubuta buƙatar a ƙasan, in ka ga a ƙasan gurin, in baka ga dama ba ma sai ka bar shi a haka ma ya isa insha Allah. Sai ka fara jan wannan wuridi kamar haka. Bayan ka yi nafila, ka yi azkar na buɗe aiki, sai ka karanta sunan Allah kamar haka. Gashi nan ya Zahiru, za ka karanta ƙafa 18,414, ko kuma kai ƙaramin adadi 3,906 insha Allah. Za ka yi wannan aiki a kowace rana ko kuma ka zaɓi ranar Lahadi. A kowace irin sa'a za ka iya yin wannan aiki. Sannan kuma za ka iya yin aikin ba tare da wani turare ko wani abu ba. Wassalamu alaikum. Jama'a, wannan kuma sirri na biyu, wato gidan Bahika, wanda yake da buƙatar wato kuɗi a cikin gaggawa ko kuma buɗi na cikin harkokinsa na yau da kullum. To insha Allahu, to sai ya sai ya wato ainihin zana wannan hatimi a farin yashi kamar yadda muka ambata na farko. Amma afuwa, na farko ba mai bayani ba, ana samun ƙarfe kamar 12 na rana ake aikin, ko 12 na ko kuma 12 na dare. Yauwa ake ana yin wannan aiki ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 12 na dare na gaba ɗaya sirrikan da za mu bayar. To insha Allah idan ka samu ka wato ainihin samu wannan yashi ka tankaɗe shi, bayan ka yi kana da tsarki ya bushe, ka tankaɗe da cikakken tsarkinka, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu. To bayan nan ka baza yashin kuma ka zana wannan hatimi, ka sa wannan tauraro na gidan biyu a tsakiya, sai ka yi niyya. Za ka iya shimfiɗawa farin ƙyalle ka zuba yashin a kai. Sannan kuma za a iya zuba a wani kwano mai kyau. Yauwa, sannan sai a fara yin wannan wuridi gashi kamar haka. Za a yi wuridin sunan Allah, yashin yana gabanka da hatimin. Sunan Allah ya Allahu ya Azimu za a karanta ƙafa 22,806. In kuma wannan adadi ya ma yawa, to sai ka yi ƙaramin adadi, shine za ka yi 9,900 da 774, wato 9,774. Wannan shine adadin da za ka karanta. Bayan ka gama sai ka yi addu'a, kuma ya zama cewa da niyyar abun nan da ka sa a zuciyarka shi za ka ringa hararowa kana yin yi lokaci wuridin. To insha Allahu za ka samu biyan buƙata nan take da izinin Allah. Wassalamu alaikum. To alhamdulillah, yau ma za mu kuma again dai a cikin sirri na uku na wato rayya. Za a zana wannan hatimi a ciki kamar yadda muka yi bayani. To gashi yana kawo alkhairi wannan hatimi, jalbi ne na samun kuɗi da gaggawa. Shi ma sai ka ɗebo yashin kogi kamar yadda aka yi bayani, muka yi bayani, za ka buga wannan hatimi bayan ka yi nafila da abin da ya sawwaƙa na game da surar da ka kawo. To sai ka yi wuridin wannan sunan Allah gashi ya Zakiyu. Babban adadin ya Zakiyu da za ka yi wuridin bayan ka sa shi a gabanka, ka yi nafila, yauwa, ka yi niyyar abin da kake so, sai ka zauna sai ka yi wuridi. Yauwa, dubu babban adadi shine 10,989. Idan kuma wannan ya ma yawa, sai ka yi ƙaramin adadi. Hatimin yana gabanka, shine adadin 3,663. Kar a manta adadin sunan Allah ya Zakiyu insha Allah. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gashi mun ƙara dawowa akan sirri na huɗu. Shi kuma wannan wanda yake son ya mallaki mace da gaggawa ta yadda sai yadda ka yi da ita. To za ka rubuta wannan hatimi akan yashin kogi.
Mai haske. Bayan ka tankaɗe shi ya yi kyau, sannan sai ka zauna kamar yadda muka faɗi ƙa'idar zama, sannan ka yi wuridin sunan Allah ya Dayyanu ƙafa 6435, ko kuma kai ƙaramin adadi shine 1365. Ba sai ka sa sunanta ba, amma duk dubu ka tsaya ka kira sunanta, ka yi addu'a kullum zuwa kwana 7 ko 9 ko 21 ko 41. Wannan mallaka sai ka tabbatar aurenta za ka yi. Don haka sai ka yi wannan aiki kenan. Eh, insha Allahu, amma a ji tsoron Allah. Wassalamu alaikum. To wannan shi kuma sirri na wato ainihin biyar ɗariƙi, to shine wanda yake son a biya masa umara ko neman aure ko neman wani buƙata wadda aka riga aka sa ta a zuciya, ko kuɗi ko wani abu ko dabba. Duk dai wani abu da kake son wani bawan Allah da kuke tare da shi ko mai gidanka kake so ya siya maka wannan abu. Yauwa, to idan ka zo ka zana wannan hatimi kamar yadda a sharaɗan kowannensa a baya muka faɗa, ba sai kowanne mun faɗa ba. To sai ka zana wannan hatimi dai, sai ka rubuta wannan hatimi akan yashin kogi fari, sannan ka sa shi a gaba. Bayan ka yi nafila sai ka yi wuridin sunan Allah ya Alimu ƙafa 14,000, ko kuma ka yi ƙaramin adadi in wannan ya ma yawa, shine adadin ƙafa 2,000. Insha Allahu sai ka roƙi Allah buƙatunka, in Allah ya yarda buƙatunka masu biya ne a gaggawa insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullah.